Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake so za ka janyo hankalin budurwarka kanka, kana so za ka karkato da hankalin budurwarka kanka, kana so ka mallake budurwarka saboda waƴansu dalilai naka. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma kana son ta, ka rasa yadda za ka yi. To in har kana so ka janyo hankalin budurwarka kanka, in har kana so ka dawo da tunaninta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ita fa bata wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna ma ba ta wani son ka. To kai kuma kana son ta, kana so ka ga ka mallake ta a matsayin matarka ta aure. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin ma za ka samu yana son budurwar, idan ya je gidansu ma ya aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaukan kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama ta saurare ka. To in dai har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Da shi wannan sirrin mallakar, yadda ake yin sa shine, da farko idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka bari ne sai dare ya yi, misalin ƙarfe 1 na dare. Yawwa, to idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan sai ka zo sai ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama sai ka yi istigfari 100, sai ka yi la ilaha illallahu 100, sai ka yi salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka budurwarka wance.
Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ta, Allah ya karkato da hankalinta kanka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka sai ka yi wuridin ya Wadudun, ana yin sa ne kwana 3 12,000, kwana 3 ake yin sa 12,000. Yau ka yi 4,000, gobe ka yi 4,000, jibi ka yi 4,000. Yauwa 12,000 ake yin sa. Ana yin wuridin ya Wadudun 12,000. Yau ka yi 4,000, gobe ka yi 4,000, jibi ka yi 4,000. Yauwa to haka ake yin sa tsawon kwana 3. To a rana ta huɗu za ka samo kaji farare manya guda huɗu. Sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To in har ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa maka, idan ma da budurwar taka ba ta ma wani son ka ne kwata-kwata, to za ka ga yanzu yanda son ka da ƙaunarka zai shiga zuciyarta. Za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Za ka ga yanda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabun mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. In dai saurayi ne kai kana so za ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai ka yi, za ka ga yanda budurwarka hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.